Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan dandali namu mai suna Don Nishaɗinku. Idan mai sauraro bai manta ba, har yanzu muna nan dai a cikin littafin nan na Haɗin Zumunta, wanda marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki ya wallafa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda turka-turka ya kai turka-turka, bala'i ya kai bala'i, duk a dalilin haɗin zumuntan da ake so a yi tsakanin Usman da Walida. Mun tsaya a inda lokacin da Usman ya je yana baiwa abokansa labarin abin da Walida take yi masa. Har muka ji cewa abokinsa Ali yana cewa duk sanda Walida ta kuma yi maka haka kamare ta. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma duk da haka Usman, duk irin zagin da mahaifiyar Walida da ita kanta Walidon suke masa, baya ɗaga kai ya kalle su. Lokaci ɗaya Usman ya yi baƙi, sannan ya yi wata muguwar rama saboda tsabar tunani. Wannan tsinannen auren, kamar yadda Hajiya Larai ta sa masa suna, kullum kwanakin sai daɗa matsowa suke, domin yanzu saura kwana 7 ɗaurin aure kamar yadda Alhaji Salisu yake faɗa wa Usman. Haka tsakanin Walida da Latifa an daina magana, saboda a ganin Latifa kawai cin amanar ta Walida za ta yi, dan tana nuna wa mutane cewa wai ba ta son Usman, amma ita dai Latifa ganin babu Usman ta ce ba ta son sa. Yau ma kamar kullum aka tursasa Walida daga makarantar Islamiyya, babu wacce ta yi wa magana a cikinsu. Ita dai ta so a ce Latifa ta fahimce ta, domin ita kanta ba son Usman take a zuciyarta ba in banda son 'yan uwantaka. Walida ta taho za ta tafi gida, ba zato dai majalisar su Usman a inda suke zama ta wuce fuska a ɗaure kamar yadda take yi kwanan nan, domin yanzu ko gaisuwar ma sun daina samu daga gare ta. Dab da za ta wuce gabansa ta ji ɗaya daga cikin abokan Usman ya ce, "A'a, kun ga Walida amaryar Usman." Lokaci ɗaya ran Walida ya ɓaci, cak ta tsaya sannan ta ce, "Mantawa kai, ai ni amaryar marigayi Alhaji Rabi'u ce." Sannan ta kaɗa kai ta yi tafiyarta. Ran abokan Usman in ya yi dubu ya ɓaci, a nan suka daɗa tabbatarwa lallai ba ta ƙaunar Usman. Shi kuwa Muhsin har yau bai san wannan maganar ba. Kullum suka tashi daga wajen aiki sai ya zo zance wajen Walida, sai dai ya ɗan lura yanzu ba a fiye magana tsakaninta da Usman ba. Rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Hajiya Larai da Alhaji Salisu, har sai da Alhaji Usman da Hajiya ta Rasulu suka shiga maganar, suka sa aka kirawo Alhaji Salisu. Da ya zo suke ce masa idan sun isa da shi ya haƙura da wannan haɗin auren tsakanin Walida da Usman tun da uwarta ba ta so. Alhaji Salisu ya dubi idon iyayensa ya ce, "Wallahi ba zan haƙura ba in dai kun ga ba a yi wannan auren ba, sai dai idan babu raina." Iya rarrashi sun yi, amma Alhaji Salisu ya baɗa wa idonsa toka ya ce auren Walida da Usman fa ba fashi, domin bai taɓa ganin inda ɗan kwali ya ja hula ba. Kuskuren Alhaji Salisu kenan. Ana saura kwana 5 auren Walida da Usman kamar yadda Alhaji Salisu ya buga katin gayyata. Ranar ta kama ranar Juma'a. Hajiya Larai ita ma ta sai kwalayen cingam guda uku da goro mai yawa da biskit, ta bai wa ƙawarta Delu, ta ce ta kai garin su Muhsin. Ta ce ga kayan albishir, an bai wa Muhsin Walida su tafi ɗaurin aure ranar Juma'a mai zuwa. Salisu da kansa ya kai wa kakan Latifa Malam Hassan katin gayyata cewa yana gayyatar su ɗaurin auren Walida da Usman ranar Juma'a. Bayan Alhaji Salisu ya tafi, mamaki ya kama Malam Hassan. Yanzu ya da gaskata jita-jitar da yake ji a gari cewa Alhaji Salisu zai yi auren haɗin zumunta. Lalle ya san jikarsa Latifa ta yi rashin natsatsen yaro. Lokacin da Latifa ta ga katin gayyatar ɗaurin auren Walida da Usman, kwana ta yi tana kuka. Zuciyarta tana yi mata suya. Gashi rabon da Usman ya zo wurinta yau sati 2 kenan tun ranar da ta tura shi wajen kakanta. Shi yasa take ganin Usman ya ci amanarta, duk da ta ji an ce shi ma ba son auren yake yi ba. Ana saura kwana 3 ranar Talata kenan. Muhsin ya kawo wa Usman yadin ankon bikinsa shi da Walida. Neman duniya ya yi wa Usman amma bai gan shi ba, ya aiki yaro ɗakin Usman, ya karaɗe ɗakin Usman bai same shi ba. Ya dawo ya faɗa wa Muhsin, duk da haka Muhsin bai haƙura ba sai da ya je majalisar su Usman. Can ma bai samu Usman ba, don haka sai ya bar musu ƙyallen yadin ankon, ya ce idan ya dawo su bashi. Sannan su shaida wa Usman cewa shi ne babban abokin ango. Sannan ya yi musu sallama ya tafi. Su kuwa abokan Usman sun tausaya wa Muhsin, domin sun san rashin sani ne ya sa shi fidda anko da sunan shi zai auri Walida.
A daidai lokacin shi kuwa Usman yana gaban 'yan uwan mahaifiyarsa har da kakanninsa na wajen uwa. Shawara suke bashi akan ya miƙa wuya kawai ya yi wa Alhaji Salisu biyayya ya auri Walida. A cewarsu, wai Alhaji Salisu ba zai taɓa zaɓar wa Usman abin da zai cutar da shi ba. Nan dai Usman ya nuna musu cewa ya yarda zai auri Walida ba don yana son ta ba sai don biyayya. Suka sa masa albarka, sannan ya yi musu sallama ya tafi gida. Sai da ya fara yada zango a majalisar abokansa. Abokan suka ba shi saƙon ankon da Musin ya bayar a bashi. Anya kuwa zan iya auren Walida kuwa? Shi dai gani yake idan ya auri Walida ya ci amanar Musin, saboda irin yardar da ya bashi babu irin shawarar da Usman baya baiwa Musin akan Walida. Amma lokaci ɗaya ya zo ya auri Walida, ai sunansa sarkin mayaudaran duniya kenan. Su kuwa abokansa kansu ne ya rarrabu. Wasu suna goyon bayan Usman ya auri Walida tare da hujjar cewa Alhaji Salisu ba ƙaramin mai ƙaunarsa ba ne. Wasu kuwa suka ce kawai Alhaji Salisu ya tsani Usman ne, shi yasa zai takura masa akan lallai sai ya auri ɗiyarsa. In ba haka ba, me yasa in dai haɗin zumuntar ne ba zai haɗa da ɗan gidan Alhaji Auwalu ko ya haɗa da Tukur ko Ɗahiru 'ya'yan Alhaji Sani ba, kuma wanda aka aura wa cikinsa ai an ƙulla zumunci a cewarsa. Kawai Alhaji Salisu dan ya ga Usman maraya ne, amma da ubansa na da rai dole ne ya ƙwato wa Usman 'yancinsa. Ya yi wa abokansa sallama ya tafi gida, yana tunanin shi da zai a tunaninsa abokansa masu ziga shi sun fi burge shi. Tunda dai duk gidansu babu mai murna da wannan haɗin zumuntar da ake shirin ƙullawa nan da kwana 3. Su kansu Alhaji Auwalu da Alhaji Sani duk ba wani goyon bayan wannan haɗin zumuntar suke ba, kuma sun nuna wa Alhaji Salisu illar hakan, amma dai ya kafi akan lallai sai an ɗaura wannan aure. Ganin in suka biye masa sai zumuncinsu ya zo yana lalacewa a tsakani, sai suka goya masa baya ba don ransu na so ba, saboda duk cikinsu Alhaji Salisu ya fi su sauran fushi da zuciya. Wannan kenan. Shegari labari ya zo wa Usman cewa Jamilu ya kai wa Latifa kuɗin aure da kaya akwati 12, kuma an karɓa har an sa ranar aure ranar Asabar mai zuwa, wato kwana ɗaya kenan da ɗaurin aurensu da Walida. Ya dubi abokinsa Ayuba sannan ya ce, Ayuba, a wurin wa ka ji wannan labarin na cewa an kai wa Latifa kayan aure ita da Jamilu Kiyaya? Ayuba ya kalli Usman sannan ya ce, Usman, ka san ina jin yayan Latifa abokina ne, ka san kuwa ai bai zai min ƙarya ba. Usman ya ce, ƙwarai kuwa haka ne. Suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsa, da ƙarshe Ayuba ya yi wa Usman sallama, kowa ya nufi gida. Usman na kwance a kan gadonsa ya ƙura wa hoton Latifa ido da ke maƙale a jikin bangon ɗakin. Idonsa na fitar da ƙwalla domin ya san ya yi rashin abar ƙaunarsa Latifa. Zuciyarsa ta rinƙa zuga shi, ƙanwarka matarka, kai ka yarda. Haka Usman ya ji zuciyarsa na gaya masa. Kallo ɗaya za ka yi wa Usman ka san yana cikin tashin hankali na rashin madafa. Shi dai addu'a kawai yake yi akan Allah ya sa idan an zo za a ɗaura auren ya kawo Allah ya kawo sanadiyar da za a ɗaura da Musin. A gare kuwa kowa Allah Allah yake gobe ta yi domin a je ɗaurin auren Usman da Musin, ba don komai ba sai don a ga tsakanin ɗan kwali da hula wa zai yi nasara. Abin nufi tsakanin Hajiya Larai da Alhaji Salisu. Ita dai Hajiya Larai ta samu ɗaurin gindi a wurin danginta, duk suna goyon bayanta. Shi kuwa Jamilu Kiyaye burinsa ya cika tun da ya aika da kayan auren Latifa kuma an karɓa. Lallai Latifa za ta gane kuransa a cewarsa, domin yadda ta dinga wulaƙanta shi akan Usman, shi ma sai ya wulaƙanta ta. Sannan idan ya biya buƙatarsa a kanta ba za ta daɗe ba zai sake ta, domin har yanzu ba wani son ta yake yi ba, kawai sha'awar ta yake. Dan da ta yarda ma kawai ta miƙa masa kanta kafin auren, shi kuwa zai ba ta ko nawa take so. Ban kwanan masoya. To mai sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai ku biyo mu domin jin yaya wannan turka-turka za ta kasance. Shin ina makomar Usman da Walida? Mai zai faru a ranar Juma'a idan aka zo wurin ɗaura aure da Usman za a yi? Koko da Muhsin? Yaya makomar auren Latifa da Jamilu? Ku biyo ni Domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.